Jami'an hukumar FIFA bakwai ne aka cafke yayin wannan samame a katafaren hotel ɗin da suke zaune a gabar tekun Zurich. Abin da ake zargin su da shi dai shine karɓar cin hanci na miliyoyin daloli cikin shekaru kusan 20. Hukumar FIFA ta dage cewa wannan kame da aka yi zai taimaka wajen daidaita al'amura.
Wannan abu ne mai kyau ga hukumar FIFA. Ba abu bane mai kyau idan aka yi la'akari da mutuncin wannan hukuma. Amma idan aka yi la'akari da ƙoƙarin tsabtace hukumar, abu ne mai kyau.
Waɗannan su ne huɗu daga cikin mutanen da aka kama, wato Jeffrey Webb na Cayman Island da Eugenio Figueredo na Uruguay da Eduardo Lee na Costa Rica da kuma Jose Maria Marin na Brazil. Hukumar FIFA da tana fama dama da zarge-zargen cin hanci tsawon shekaru. Baiwa Rasha da Qatar damar ɗaukar bakuncin gasar cin ƙwallon ƙafa ta duniya ya ƙarfafa sa ido sosai da ake yi akan harkokin hukumar.
In short,
A taƙaice dai waɗannan mutanen suna ta amfani da waɗannan hukumomi suna ta aikata cin hanci da rashawa, suna karɓar cin hanci kafin a tantance ko a ina za a yi wasanni. Haka suke gudanar da harkar ƙwallon ƙafa a duniya.
Sepp Blatter yana fuskantar ƙalubale daga Yarima Ali na Jordan. Wannan dai duka ya sa yanzu ana shakku dangane da tabbacin da a baya ake da shi cewa mai yiwuwa Sepp Blatter ya lashe wannan zaɓe.